Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muna gode wa Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci muke sauraron faɗakarwa da tunatarwa, wanda Allah Ta'ala ya dama riga faɗa mana cewa wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar ko faɗakar da juna, saboda ita faɗakarwa tana amfanar da mumini. Abin da ake faɗa ya iya yiwuwa mutum ya sani amma ya manta, sai a tunatar da shi. Wani kuma ya iya yiwuwa lokacin ya fara saurara, shi ma sai ya amfana. Muna roƙon Allah Ta'ala ya amfana mu, ya ba mu ikon faɗan daidai, ya ba mu kuma gujewa a kuskure da aikata daidai idan mun ji sa. Wannan tunatarwa na zuwa mana ne daga wannan kafa ta Center Almajid Center for Development. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mata albarka da masu yin ɗawainiya da ita gaba ɗaya. Wanda wannan karatu namu, insha Allah Ta'ala, yau za mu kawo wasu daga cikin ƙofofi na alkhairi wanda mutum ya kamata a ce ya san su, ya yi amfani da su domin cin moriyar wannan wata wanda mai gushewa ne. Allah Ta'ala na cewa ayyamu ma'adudat, kwanaki ne wanda suke sanannu, ƙididdigaggu, masu wucewa, wanda ba dawwama da su yi ba. To wannan dama ce da Allah Ta'ala ya baka, ya baki, sai mu dage mu ga mun yi amfani da su. Na farko, al-ikhlas. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan ibada da muke yi muna tuno cewa dan Allah muke yin ta shi kaɗai, ba muna yi ba ne muna shigar da wani wata niyya ta daban. Kuma ita wannan ibada, idan ya zamto mutum zai yi ba dan Allah ba, to zai yi asara ne guda biyu: ga asaran yaƙi ci yaƙi sha, ga kuma asarar cewa bai da laifi, bai da lada a wajen Allah Ta'ala. Wanda hadisi ya tabbata, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa lis-sa'imi farhatani, mai azumi yana da farin ciki guda biyu, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Yana da farin ciki a lokacin da yake shan ruwa, yake karya azumin sa, da kuma farin ciki a lokacin da ya haɗu da mahaliccinsa. To ba zai yi kyau ba a ce kuma mutum ya shigar da wata niyya ya yi wannan azumin ba don Allah ba. To don haka mun sanya ikhlasi a cikin al'amuran mu gaba ɗaya, musamman shi azumi da kuma karatun Alkur'ani da muke yi, da salloli da muke yin su, da zikiri da na ambatan Allah da muke duk a cikin wannan wata. Na gaba kuma akwai addu'a inda ru'yatul hilal. Na farko, idan mun ga watan shigan watan Ramadana da sauran ma watanni na addinin Musulunci, zai yi kyau mu yi addu'a: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wa bil yumni wal iman was salamati wal islam, rabbi wa rabbuka Allah, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu rabbuna wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Hakan zai kyau a farkon sanda muka ga wannan wata. Sannan kuma siyamu Ramadana imanan wa ihtisaba, mu yi azumin wannan watan Ramadana muna masu imani cikakke ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa'annan kuma muna masu fatan samun ladan Allah Ta'ala a bisa wannan azumin da muke, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Idan muka samu wannan imanin, muka samu fatan samun ladan Allah Ta'ala, to manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a gafarta wa mutum zunubansa da kurakuransa waɗanda suka gabata. Sannan daga cikin ƙofofi na alkhairi da suke shafi wannan wata da ma bayansa, akwai biyo bayansa da sittar Shawwal. Bayan za mu tsaya nan insha Allah Ta'ala, a bibiye mu a karatukan mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.